Line nan kuma real quick. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah, Fuad Umar.
Wa ke kira? Ya sunanka, daga na ke kira?
Abbas Ismail Aljabari, mazaunin Neja.
To, Mana Abbas, go ahead, yi maganan Cable FM, duniya na sauraron ka.
To, da fatan dai ka sha ruwa go.
Mana Abbas. Ah, kai dai kaka damu, ka dai sake maganan ka ba, muna jin ka. Ka ji magana.
Shi kenan, ya ibada, ya iyali kuma?
Alhamdulillah.
Yawa, to dangane da wannan topic da kake tattaunawa akan shi na al'asharatul mubashsharuna bil janna. To, a hakikanin gaskiya da ni na yarda da wannan hadisin, amma yanzu ni ma ina da tantama saboda diba da wasu hadisai da suka zo. Hello?
Ka sake wannan hadisin kai kuma?
Yawa. Ai, a ni ma na saki gaskiya.
Dalili?
Dalili abin da ya sa kaga Imam Muslim ya ruwaito a cikin hadisinsa. Sahih Muslim. Sayyidina Bilal da Sayyidina Salman al-Farisi da Abdullahi bin Mas'ud, ina ga su uku ne ko su huɗu dai, suna zaune a wani majalisi haka. Kana ji ko?
Muna ji.
Sai Abu Sufyan ya biyo ta wurin su ya wuce. Abubakar shi ma yana zaune a wurin, sai na Abubakar yana zaune tare da su. Kana ji ko, Ado Umar?
Muna ji, muna ji magana.
Yawa, sai su abin nan, sai Bilal Habashi da Salman Farisi da Suhaibun Rumi sai suka ce wallahi takobin Allah har yanzu bai yi abin da ya dace ba akan maƙin Allah, akan wuyan wannan. Hello?
Muna ji, yi magana, muna jin ka.
Yawa, suka ce wallahi har yanzu takobin Allah ba ta riƙi inda ya dace ta riƙa ba ga wuyan wannan maƙiyin Allah. Suka ce ma Abu Sufyan kenan. Sai da na Abubakar yana tare da su yana jin su. Sai da na Abubakar yake cewa ataqulu haza li sayhi Quraish wa sayyidiha? Yanzu da cijan Qurayshawa kuma shugaban Qurayshawa kuke faɗa ma wannan magana? Sai na Abubakar ya tashi ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa masa. Yace ga abin da Bilal da Suhaib da Salman al-Farisi suka faɗa akan Abu Sufyan. Ana tare da ni?
Muna ji.
Yawa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ce masa sayyidina Abubakar, la in agalabtahum, wallahi in har ka fusata su, magana gada da kai, wannan jayayya da kai da su Salman al-Farisi da su Bilal da su Suhaib, ya ce idan har sun yi fushi da kai da sanadiyan faɗi wannan magana, to hakika Allah ma ya yi fushi da kai. Manzo Allah yake gaya masa sayyidina Abubakar wannan magana din. Kana ji ko fa sabon? Sai sayyidina Abubakar ya jiyo da gudu ya zo iske su Suhaibu da su Salman, yake ce masu, ya ku yan uwa, ya ikhwata, Allah ya sa maganar da na yi ban bata muku rai ba. Sai suka ce la ya gafarullahu laka, a suka ce dan uwanmu, Allah ya gafarta ma, baka bata mana rai ba. To kaga inda wancan hadisin gaskiya ne, kaga da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ce haka ba.
To dan wa kai kuma hadisin da ka karanta wanda ina kawo ka hujja, a sama kuri, sama kuri, mun shi ɗaya bayan ɗaya. Ka faɗi hujjanka na farko, mun shi wannan hujjanka na farko nan, shi kuma hadisi ne ko ba hadisi ba ne?
Eh, hadisi ne.
To me yasa ka doki hadisin da ka karya ta wancan hadisi? Duka ba hadisi ba ne. In dai wancan hadisi zai zama karya, sha ce wanda ka faɗi ga kuma shi mana ya zama karya. Me za ka faɗi?
Eh, to ai dubawa za a yi a gani.
No, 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 no. Inda kaman ka kawo Alkur'ani ne ka zo ka kada da shi, to ka make sense. Amma kai da ka ce zaka kawo hujja ka karyata hadisi, sai ka je ka doko wani hadisi daban, ka ce tun da hadisin ya ce kaza, to wangan ga karya ne. To hadisi versus hadisi kenan, baka da valid point. Ko kotun ka je an yadda maganan ka garbage.